Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma na cikin wannan gida mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. Tun daga kan maza da mata, manya da yara, saboda na san gidan ya tara kowa da kowa, shi sa na ambaci haka. To muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na lafiya a daidai wannan lokaci mai tarin albarka, wannan rana ta Talata. To kamar da kuka sani dai, wannan channel namu na Kundin Sirrikan Makaranta, ko da yaushe burinsa shine ya kawo muku abubuwa masu amfani waɗanda kuma za ku ji daɗin su, har ma kuma ku ba wani ya yi amfani da su. Ta yau dai sirrin da muke tafe da shi sirri ne na fatahi. Eh, sirri ne na fatahi akan kowane fanni. Walau ɗan kasuwa ne kai, malami ne kai, ko ma me kake, in dai abu ne na tara jama'a, to wannan abin zai maka amfani bijahi annabi. To yadda ake amfani da shi wannan sirri shine, eh, amma sirrin fa yana da ɗan wahala, amma sai an daure. To amma dama yayi Bahaushe ya ce bayan wuya sai daɗi. In har aka daure aka yi, to za a samu kuma yadda ake so. To shi da wannan sirri yadda ake yin sa shine, za a sauka ce ta Alƙur'ani, za a yi ta guda uku, amma ba wai kawai karatu za a yi ba. Misali, za a zo a zauna. Yana da kyau, dama a baya ma mun sanar muku cewa duk aikin da mutum zai zamto cewa yana alola, saboda ita ma alola tana da fa'ida tata. To sai alola da nafila, dama ka samu waje keɓaɓɓe wajen da kake aikinka. To alhamdulillah, sai ka yabo takardun Ƙur'ani, ko kuma in Ƙur'ani kake da shi irin complete haka, ba irin na iba haka ba, wanda kawai dama irin ƙarami haka, ko ya danganta ne, kun gane me nake nufi. To sai ka fara kai salatin annabi, la ilaha illallahu, istighfari, ka yi su ɗari ɗari. Sai ka zo ka fara duk aya ɗaya in ka yi, misali dama daga kan Fatiha za ka fara, alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ce wa yassir liya amri, wa yassir liya amri, ita za ka faɗa ƙafa ɗaya. To a haka fa sai ka kai saukar nan. In ka fara daga nan alif lam mim, sai ka kai har minal jinnati wan nasi. Dan Allah ka daure ka yi guda uku mu gani, sauka uku a haka. Wallahi in dai ka daure kai wannan sauka uku, to in Allah yadda za ka bani za ka yi mamaki yadda hanyoyi za su buɗe maka. In dai harka kake wanda take tara jama'a, to in Allah da za ka yi mamaki inda mutane za su yi ta zuwa wajenka da alkhairi sosai ma kuwa. Sai a daure a yi wannan saboda yana da matuƙar amfani kuma yana da kyau sosai. Eh, in Allah ya yarda a daure a yi shi, yana da matuƙar amfani sosai. To masha Allahu, muna muku fatan alkhairi, Allah ya bar zumunci.